Matashiya ta farko, tsaida ko dakatar da yin sallar jam'i a masallatai saboda ƙoƙarin daƙile yaɗuwar wannan annoba ta COVID-19 ba dakatar da sallah ne gaba ɗaya ba.
To na.
Wannan muhimmi ne abin da nake so kafin ma mu faɗi meye hukuncin shari'a, mutane ma su komo cikin hayyacinsu tukuna, saboda yanzu mutane sun bazama.
Haka ne.
Gani suke kamar hana musulunci ake, kamar hana sallah ake.
Gaskiya ne.
A'a, mutane su tsaya su yi amfani da hankalinsu. Jam'i a masallaci aka dakatar saboda wannan musiba, saboda wannan bala'i. Jam'i a masallaci aka dakatar. Duk da ma ina jin mu a nan Kano har yanzu ma ba a kai ga hakan ba, wanda kuma ya wajaba gwamnati ta yi wannan. Ba su da zaɓi. Wannan shine hukuncin shari'ar musulunci. Malaman da suke ba gwamnatin Kano wannan fatawoyi, suke bayarwa wannan gutsire-gutsire tun kafin annoban nan ta shigo Kano, ya wajaba a ba wa gwamnati fatawa da cewa ta rufe masallatai, ta rufe kasuwanni, ta rufe ofisoshin.
Wane mutum.
A fito da hukuncin shari'ar musulunci, ba wani wanda ya kamata a ji shayinsa, ba wani wanda ya kamata wanda a ji tsoronsa. Mutane za su fito su yi cari, su yi hayaniya, su yi mummunan fassara, su yi mummunan zato, ko me za su yi, su yi.
Wane mutum.
Amma amanar da Allah ya ɗora a wuyan malamai su fito su faɗi gaskiya a yanda take, in dai sun san gaskiyar.
Wane Wane mutum. Wane mutum.
To kafin ma wannan, mujarradin an ce an daina, an dakatar da jam'in sallah a masallaci, ai ba hana sallah ba ne.
Na'am.
In ka daina jam'in sallah a masallaci, dama mu a musulunci sharaɗi ne dole sai a masallaci za ka yi sallah?
To fa.
Shi kansa jam'in dole sai a masallaci za a yi jam'i?
To.
Me gidaddajinmu suke amfani? Ina muka kai wannan babbar hususiya da wannan daraja da Allah ya ɗaukaka annabinmu, ya girmama shi da ita, wanda manzo Allah yake cewa gabaninsa ba wani annabi da Allah ya bashi wannan, ya faɗi abubuwa guda biyar. A cikin biyar ɗin nan manzo Allah yake cewa wa ju'ilat liyal ardu masjidan.
Haka yake. Yalla.
Dan haka in an ce kar a yi jam'in sallah a masallaci, wannan ba yana nufin an ce kar a yi sallah ba.
Na'am.
Wannan yana nufin ba yana nufin an ce kar a yi jam'in sallah gaba ɗaya ba. A'a, wannan yana nufin a yi sallah, amma yi jam'in sallar a ina? A gidaddaji.
Shikenan.
Kowa a gidansa ya zama limami.
Shikenan.
Wuce kai limanci ga 'ya'yanka da matanka da sauran waɗanda kuke tare da su a gidan.
Kalas.
Sai me?
Wane mutum.
An daina sallah kenan? Jam'in sallah ya tsaya kenan? A sallah ba ta tsaya ba.
Na'am.
Jam'in sallah bai tsaya ba. Za mu yi shi a gidaddajinmu, za mu yi shi a ɗakunanmu. Wannan ita ce koyarwar musulunci.
Kuma a riske falalar.
Lada yana nan, har ƙari ma za mu samu, kasancewar a kan wannan annoba ce muka a cikin gidan.
Allah.
Ubangiji zai ƙara mana wani ladan da cewa hatta a cikin halin annoba, a halin tashin hankalin, a halin musibar, amma ba mu bar gaishe shi ba.
Allah.
Ba mu bar gurfana a gabansa ba. Abu na biyu, idan hukumomi sun ɗau mataki na cewa sun dakatar da yin sallar juma'a a masallatan juma'a, wannan yana nufin an kashe sallar juma'a kenan? A'a, ai da mai ta sallar juma'a ba ita ce asali ba, azahar.
To.
Azahar ita ce asalin sallar.
To, algabata wannan.
Azahar ce aka wato bayyanar da ita a cikin wata siga, a cikin wani salo na ganganko, na gangami.
Na'am.
Da haka a yayin da ya zama an gamu da irin wannan musiba, an gamu da wani uzuri wanda ya fi ƙarfin al'umma, ya zama dole a dakata daga haɗuwa a yi wannan gangamin, a wannan gangankon, a sallaci juma'ar, to sai a koma asali ai.
Dama ita juma'ar ba ita ce asali ba, azahar ita ce asalin juma'a.
Allah gafarta.
Sai a koma ga asalin. A ba za a yi sallar juma'a ba a masallatai, amma za a yi sallar azahar, za a yi jam'in sallar azahar. Irin duk ladan kuma da Allah zai ba mu in mun yi gangan ko mun yi gangami mun yi sallar juma'a, in muka yi azahar a ranar juma'a a cikin gidaddajinmu mu da iyalanmu, shine ainihin ladan da Allah zai ba mu har ma da ɗoriya.
Allahu akbar. Masha Allah.
Ga wannan hadisi kamar da na fara faɗa, sayyidina Rasulullah yana cewa utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli, nusirtu bir ru'bi masirata shahrin, wa ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tuhuran ko wa tahuran, fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu as-salatu falyusalli. A lafazin Muslim, wa ju'ilat liya al-ardu tayyibatan tahuran ko tuhuran wa masjidan, fa ayyuma rajulin adrakathu salatu salla haythu kana.
Allahu akbar.
Fa ayyuma rajulin adrakathu salatu salla haythu kana. Masu matsala a game da wannan annoba su ne Yahudawa.
Allah. To.
Masu matsala a game da wannan annoba su ne Kirista.
Ai.
Ibadar da Kiristanci aka ɗora musu je coci su yi, ba a yi musu izinin su zauna a gida su yi ta ba.
To.
A kowane hali. Ibadar da aka saukawa da Yahudawa aka ce sai sun haɗu a mabautarsu sun yi, ba a yi musu izinin a bisa kowane hali su zauna a gida su yi ba. Amma mu musulmi, Allah ya yi mana izini in uzuri ya same ka, sallah ba sai ka je masallaci ba, ka zauna a gidanka, ka zauna a ko'ina ne ta kama ka.
La ilaha illallah.
A kowane kwararo ne, a kowane saƙo, a kowane lungu kake, Allah ya ba mu wannan yalwar mu a musulunci, mu yi ta a duk inda ta kama mu, da sarihin lafazi na sayyidina Rasulullah.
Na'am.
Ju'ilat lil ardu tayyibatan tahuran wa masjidan, fa ayyuma rajulin adrakathu salatu salla haythu kana.
To.
In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Ya kenan.
An sanya min bayan duniya, an sanya min ƙasa, wato duniyar kenan baki ɗayanta, tsatsarka.
To.
An sanya min ƙasa masallaci.
Shikenan.
Wato mu musulmi ba mu da buƙatar sai mun yi gini
To.
sannan inda za mu bauta Allah zai zama masallaci. Sawa'un a gina waje yake ko ba a gine yake ba, kuma ko da wani irin abu aka gina waje, in ma leda aka kewaye aka ce wannan masallaci ne, masallacin ne.
Subhanallah.
In ganyen bishiya aka kewaye aka ce wannan masallaci ne, masallacin ne. In duwar wasu aka jera aka ce masallaci ne, wannan masallacin ne. Kai in ma babu komai ko tsinke babu, ka shata waje kurin ka ce masallaci ne, kar ma ka shata din, tsaya inda duk za ka tsaya ka gaida Allah, wannan inda ka tsaya din masallaci ne.
La ilaha illallah.
Shine abin da manzo Allah ce, waju'ilat liyal ardu tayyibatan tahuran wa masjidan, fa ayyuma rajulin adrakathu salatu salla haythu kana. Wannan kenan. Matashiya ta uku, ya kamata al'umma, musamman masu amsa sunan malamai ko masu wa'azi, kafin su ci gaba da cakwaɗiɗi akan wannan annoba, kuma kowa ya dinga shaci faɗi na ga matsayin musulunci ko ga matsayin shi da yake gani a matsayinsa na musulmi a kanta, to a tsaya ma a fahimci yaya wannan annoba take, yaya irin ɗabi'arta take, ya irin haɗarinta yake. Tsayawa a yi wannan karatun tanutsin, a fahimci wannan annoba COVID-19, a fahimci yadda yanayinta yake, a fahimci irin inda illar ta take, yana da matuƙar muhimmanci. Da dama malaman da suke kuskure akan fatawa akan wannan annoba suna kuskuren ne Wataƙila ba don jahilci ba, ba don ba su san shari'ar musulunci ba, a'a, mafi yawa daga cikinsu, ko in ce da dama daga cikinsu, saboda ba su ma fahimci inda aka sa gaba, ba su fahimci sharrin da illar wannan annoba ba. Annoba ce wacce ita kaɗai in ka ɗauke ta sai ka ga ai akwai wasu cututtukan wanda sun dama ta, sun shanye a wajen haɗari, a wajen cutar da ɗan adam. Yanzu in ka ɗauko irin sharrin ƙanjamau, wato AIDS, ka ɗauko sharrin COVID-19, AIDS ya dama COVID-19 a sharri da illa, ya dama ta ya shanye sau 100. Idan ka ɗauko Ebola, ta dama sharrin COVID-19 ta shanye sau 1000.
Wane mutum?
Kai, ina jin ko malariyan nan in ka ɗauke ta, sharrinta ya fi sharrin COVID-19.
Subhanallah.
Amma a ina illa COVID-19 take? A nan ya kamata malam musulunci, wannan illa ya kamata malamai su fahimta. Amma kafin na faɗe ta, zan bayar da wani misali. Ruwa. Yanzu mu ɗau ruwa. Ruwan nan, babu wani sababi na rayuwa a bayan duniya kamar ruwa. Don haka ma Allah yake cewa waje alna minal ma'i kulla shay'in hayyin. Ruwa shine sababin rayuwa. Amma kaga da tare da cewa ruwan nan shine sababin rayuwa, amma a daidai lokaci guda ruwa yana iya rikida ya zama shine sababin halakar da rayuwa. Yanzu ambaliya daga me take? Ba ruwa ba ne?
Ruwa ne, algatu.
Yanzu idan ruwa ya yi ambaliya, rayawa yake ko kashewa yake?
Kashewa yake.
Kashewa yake.
Ya karar.
Kisan da babu wata cuta ma da take irinsa.
Gaskiya ne.
Saboda in ya tashi ba ran dan adam ba, gidan ma dan awon gaba zai yi da shi kamar karmami.
Lallai.
Ya mutsitsike komai. Amma gashi shine sababin rayuwa.
To fa.
To kwatankwacin yanda ruwa yake, ai kaga shi ruwa ba ma cuta ba ne.
Gaskiya ne.
Shi ne ma waraka.
Gaskiya ne.
Shi ne ma rayuwar. Amma hatta ruwa yakan iya juyawa, Ubangiji yana iya mayar da shi Azaba.
azaba. Wane mutum?
To haka wannan cuta take.
To.
In ka so ka kwatanta ta da zazzafar mura matsananciya, ka kamanta ta da pneumonia zazzafa matsananciya, to amma inda babbar sharrin ta yake, wato mamaya.
To.
Mamaya da naso, ko in aro wancan na ruwan, wato ambaliya.
To ita ma.
Ambaliya da take, wannan shine babban sharrin nata.
Wane mutum?
Da haka in ta wannan ambaliyar, sai ta yi awon gaba da komai. Yanzu a ranar 24 ga watan 3 da ya wuce, na saki wani bidiyo wanda na yi matashiya akan wannan cuta ta COVID-19, wanda a nan nake bayar da misali da ƙasar Amerika. A lokacin Amerika a jerin ƙasashen da wannan cutar ta yi wa illa, ina jin tana a na huɗu ko a na biyar. A nan nake gaya mutane ke ce abinda masu bincike suke hange, nan da ɗan lokaci kaɗan Amerika za ta zama ita ce ta farko a duniya, ita za ta zama cibiya wacce wannan cutar ta fi wa raga-raga. To daga waɗannan kwanaki, yau muna 20 ga April, kaga har yanzu ba a cika kwana 30 ba.
Gaskiya ne.
Amma a cikin waɗannan kwanaki da ba su kai kwana 30 ba, a lokacin da ne wannan jawabi, COVID-19 ta kama ba Amerika, a lokacin adadin ma bai cika ba, amma ya kusa kaiwa ba Amerika 40,000. Wannan zai ba mu darasi ya fahimtar da mu ya illar take, ya haɗarin yake. To a cikin kwanan da ba su kai kwana 30 ba, 30 ba kaɗan, a yau a Amerika akwai ba Amerika mutum 700,000
La ilaha illallah.
da wajen 60 a yanzu sun kamu da ita.
Subhanallah. Subhanallah. Daga
Kuma a yanzu ba Ameriki sama da 40,000 ya tafi lahira a saboda ita.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Wanda a cikin a nan kwana 28 ko da bakwai da suka gabata da ne jawabi, a lokacin gaba ɗayan wanda suka kamu da ita Amerika zancen mutum 40,000 ake. Amma a yau a Amerika ana maganan mutum 700,000 da wajen 60. Wataƙila kafin wata ya sake kewayewa sun haura miliyan.
Ya Allah ya Rahman.
To wannan zai ba mu gajeren darasi.
To don haka kafin malamai su shiga lalaban yaya hukunci yake, su tsaya ma su fahimci wannan haɗarin nata. Babban haɗarinta wannan mahaukaciyar mamaya da take yi, ta komai yaɗuwa take, ta yaɗu ta numfashi, ta yaɗu ta danshi, ta yaɗu ta shafa, ta yaɗu ta musafa, ta yaɗu ta atishawa, ta yaɗu ta tari, ta komai yaɗuwa take.
Ya Allah ya Rahman.
Sai dai Allah ya kare mu.
Amin.
Allah ya kiyaye mu.